Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Al'adab al-Mufrad, wallafar Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darasi na biyu. Yau muna 4 ga watan Zulqa'da, wata na 11 cikin watannin Musulunci. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 7 na shekara ta 2019 a shekarun Girigori. Satin da ya gabata zan iya cewa matashiya muka fara yi akan babun farko a cikin wannan littafi, babu qaulihi ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, babu da ke magana akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni wa ɗan adam ya ringa kyautata wa iyayensa. Hadisin farko mun ja shi ba mu kammala fassara shi ba, saboda haka za mu sake ɗauko shi daga tushe, daga inda Imam Bukhari ya ambaci isnadinsa. قال الإمام البخاري أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة ابن الأحنف الجعفي البخاري رحمه الله تعالى قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ ثم قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري يتي ما لمن أبو وليد الطيالسي عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة ابن حجاج ابن ورد العتكي أبو البسطام الكوفي قال حدثنا الوليد بن عيزار كو الوليد بن عيزار أخبرني. Yace الوليد بن عيزار ya bani labari. Satin da ya gabata na muku bayanin yadda shi Shu'ba yake ganin ƙololuwa wajen rawaito zance shine ka ambaci malamin, sa'an nan ka ambaci labarin cewa ya baka labari. Qala samitu Aba Amr ash-Shaybani, Abu Amr ash-Shaybani ya ce qala sahibu hadhihi ad-dar, ya ce mai wannan gidan ya ce, wa auma biyadihi ila dari Abdullah, ya gwada gidan Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi Ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal? Cikin ayyuka kan wanne ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so, ya fi ƙauna? Qala salatu ala waqtiha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da cikin ayyukan da Allah ya fi so babu kamar sallah a kan lokacinta. A wasu ruwayoyi ya zo cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-salatu fi awwali waqtiha, sallah a farkon lokacinta. A cewa manzon Allah ya ce sallah a farkon lokacinta, a mahanga da madogara da bincike irin na malaman hadisi, wannan lafazin bai inganta ba. Abin da ya inganta shine sallah a lokacinta. Sallan nan ka yi ta ne a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci, matuƙar dai lokaci bai fita ba ka yi sallah, ka yi sallah a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yana kuma daga cikin mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai wannan baya gwada cewa, baya hana a zaburar da mutane su yi sallah a kan lokaci, su yi sallah a farkon lokaci, domin duk aikin alheri kamata ya yi mutane su rigegeniya wajen aikata shi, domin baka sani ba, mai yiwa ko in kai jinkiri, jinkirin naka ba zai zo ba, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi rayukanka, zai karɓi rayinka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Qultu thumma ayi? Sai na sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bayan wannan cikin ayyuka wanne ne kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so? Qala thumma birrul walidain. Bayan haka ya ce sai kuma yi wa iyaye biyu, mahaifi da mahaifiya, biyayya. Kaga wancan duk a cikin ayyukan da yake ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin dangin ibada wacce ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da gabbai, babu abin da ya kai sallah. A cikin kuma dangin hakkokin da ke kan bawa na wani daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala, babu kamar hakkin ɗa akan iyayensa. Qultu thumma ayi? Sai na sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai kuma me? Thumma al-jihadu fi sabilillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai kuma jihadi dan ɗaga kalmar Allah. Ƙala, sai marawacin hadisin shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathani bihinna, waɗannan zantukan da kuka ji su dalla-dalla, daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani labarin haka. Walau istazattuhu lazadani, da na nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mini, na ci gaba da cewa sai kuma me, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min sai abu kaza, da na sake tambayarsa sai kuma me, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min sai kuma kaza. Cikin abin da za mu tsitsinta na hukunce-hukunce a wannan hadisi, in muka koma baya za mu ga waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata, sallah da yi wa iyaye biyayya da jihadi, suna daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so, ya fi ƙauna, suna daga cikin duk cikin dangin ayyuka abin da suka fi daraja. A lokaci guda kuma yana gwada mana mahimmancin yi wa iyaye biyayya, cewa ba ƙaramin abu ba ne ba, ba wai abu ne wai wanda in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ba za ka yi ba, ba wai kyautata wa iyayenka da kake yi privilege kake musu ba, a'a, right ɗinsu ne, hakkinsu ne Allah subhanahu wataala wanda Allah ya ɗora a kanka, inda za ka saba da Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka. Kun ga duk cikin dangin addinai da muke da su a yau, in ka cire addinin Kiristanci da addinin Yahudu, duka sauran addinai babu wani addinin da ya bayani akan a matsayin iyaye da darajarsu da kimarsu. A cikin kuma waɗannan addinai guda uku waɗanda su ne mafiya girman addini, manya manya mafi girman addini a cikin addinan da ake da su a wannan zamanin, babu kamar addinin Musulunci wajen fito da hakkin iyaye. Kaga yanzu da ake magana akan hakkin yara, mu musulmai ba za a ce mana wai ana so mu ba wa yara hakkin su ba, domin tuntuni a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke mu'amalantar yara da kuma yadda yake ba su hakkokinsu. Abin da ya fi kamata a wannan zamani shine A nema wa iyaye hakkinsu. Kuna ganin yadda wasu daga cikin dokokin da ake ƙoƙarin ƙaƙaba wa mutane shine a hakkokin yara. Ma'anarsa shine uba ba shi da dama da yawa akan ɗansa daga zaran yaro ya yi shekara 18. Saboda haka sai dai ya ɗauki ubansa a matsayin aboki, amma ba dole ya zauna a ƙarƙashinsa ba, ba dole ya ji maganarsa ba. Yana da haƙƙi ma in ya so ya raba gari tsakaninsa da ubansa. Irin waɗannan rayuwa wacce ba ta da daɗi, rayuwa marar albarka, shi ake so sai an zo an ƙaƙabawa al'ummar mu ta musulmai. Saboda haka mu dai ya kamata mu sani, ko da an rubuta a doka cewa haka matsayin iyaye suke, mu mun san a musulunci Allah Maɗaukakin sarki zai kama mu idan muka yi rashin jin gari, muka ƙiƙin biyayya wa iyayenmu. Sannan kuma mun ji falalar jihadi. Kalmar jihadi zan tsaya a kanta in ɗan duba ta ba don komai ba, saboda wannan kalma tana daga cikin kalmar da ake yawan abusing ɗinta a cikin al'umma. In aka ce jihadi shine gwagwarmaya, gwagwarmaya wajen hankoran ganin wani abu ya faru. Wannan abin kuwa gwagwarmaya ne da makami na ƙoƙarin kare daular musulunci, ko gwagwarmaya ne da makami na ƙoƙarin wato kange kai daga harin da aka kawo, sunansa jihadi. Gwagwarmaya da baki da ilimi sunansa jihadi. Gwagwarmaya da alƙalami sunansa jihadi. A cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yi jihadi, ku yi jihadi akan mushrikai da kawunanku, ku yi jihadi da bakinku, ku yi jihadi da alƙalumanku. A wannan lokaci, irin yadda ake yi a wasu ƙasashe, idan aka samu wasu sun taɓa musulunci ko sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ake yi a zamanance, sai a ci gaba da fito da darajar manzon Allah da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙirƙiri sites na musamman, a yi pamphlets, a yi publications da yawa duk akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zamto cewa wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. In an yi nufin cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, mu sai mu juya lamarin ya zamto cewa dama ce aka bamu mai talla mu ƙara faɗa wa duniya wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk lokacin da aka irin waɗannan zage-zage, sai kaga abin da ya biyo baya shine an samu ɗimbin waɗanda suka shiga musulunci, saboda zakakuran musulmai, saboda sun san wannan zamani ba zamani ne na faɗa ba, zamani ne da in kai zanga-zanga ba dole ka ce ma kanka ba, balle ka ce za ka ɗauki bindiga ka yaƙi da wa za ka yaƙa a irin wannan zamani. In ka ce za ka yi rigima ne, ka yi ƙone-ƙone, ƙarshe za ka tashi a tutar babu. Don musulunci ne bai yadda da ƙone-ƙone ba, bai yadda da faɗace-faɗace ba, musulunci bai yadda da irin abin da wasu suke yi ba. Saboda haka me ya kamata? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Dan abin da zaka iya din, sai ka fito ka yi wa musulmi mutane bayani akan musulunci, ka tallata musulunci, ka ƙara kuzuzuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fito da ɓangarorin rayuwarsa da za a iya koyi, ka ɓangaren rahamarsa, ɓangaren tausayinsa, yadda manzon Allah ke jagoranci, yadda manzon Allah ke tausaya ma yara, yadda manzon Allah ke kulawa da harkar ilimi, yadda ke kulawa da harkar mata, yadda manzon Allah, sai ka ƙara tallata manzon Allah, sai ga wani a cikin irin wannan ribibin ya ƙara bincike akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, ya samu ya shiga musulunci. Saboda haka ba naku ba ne ba, ba halin musulmi ba ne ba fito na fito da hukuma, fito na fito da hukuma ta hanyar zage-zage ko ta hanyar faɗe-faɗe, duk ba naku ba ne ba. Ƙarshe zaka ga ka sha wahalar banza, kuma haƙarka ba ta taɓa cimma ruwa ba. Saboda haka ma'anar jihadi shine gwagwarmaya, gwagwarmaya, na'am, kowane, amma dai gaske ne cewa duk a cikin dangin jihadi babu kamar gwagwarmaya da me, da makami, in lokacinsa ya yi. In kuma lokacinsa bai yi ba, sai ka yi abin da za ka iya. Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka kan abin da za ka iya in ka ƙi, amma Allah ba zai kama ka kan abin da ba za ka iya ba. Wani cikin mawaƙan Larabawa ana kiransa Abu Tayyib Kindi Almutanabbi yake cewa: walam ara min uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami, idza lam tastati shay'an fada'hu wajawisu ila ma tastati'u. Yake cewa cikin ayyuka, cikin laifuka, banga laifi kamar abin da zaka iya ka gagara iyawa ba. Allah madaukakin sarki ya sanya dan adam Lalle akwai abin da zai iya a rayuwa. Yake cewa in za ka iya ka za ka yi, in ba za ka iya ba ka tsallake shi zuwa ga abin da za ka iya. Kuma nan za mu ga wato yadda sahabban manzon Allah suke tausayawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don malamin ka ne, mai karantar da kai ne, shi ma dan adam ne, yakan gaji, yakan kuma samu abunan kasala, yakan sami kunci, yakan kuma samu kosawa. Yana da kyau in za ka yi wa malami tambaya, ka masa tambaya, daga zaran ka fahimci ya fara shiga yanayi na nishadi sai ka ƙyale shi. Ya fara shiga nishadi, yanayi na nishadi, sai ka ƙyale shi, domin kamar yadda kake shi ba haka yake, dan adam ne, wani lokaci nishadi yakan zo masa. Ko kai ma in kana bibiyar malamin ko rana za ka ga karatun ya zo lafiya kalau, karatun ya zo ya yi daɗi, ya yi zanzan, fuskar sa tun da zai fara karatun za ga tana walwala. Ma Allah Allah lokacin yana cikin jin nishaɗi da jin daɗi, abubuwan da suka faru gabanin ya shigo masallacin sun daɗaɗa masa rai, sai ga a lokacin karatun ya ba da shi a cikin annashawa da jin daɗi, kuma ya ba da shi da tili, fasaha ta fito, zalaka ta fito, bayani ya fito. A irin wannan lokacin babu laifi kamar su tambayoyi, don kaga alamar ba zai kosa ba. Amma kaga shi ma yana karatun amma yana yamutsewa, ƙarshe so yake kawai a kai ƙarshen karatun. Irin wannan kamata ya sai ka nesanci matsa masa, nesanci takura masa. Shi yana daga cikin abin da ake magana akan wanda ya san yadda ake tambaya. Ba a tambaya wa malami bayan ya riga ya gaji, ƙarshe sai ya ringa baka abun a gutsire, ya ringa maka dungu, ƙarshe ba zai baka cikakkiyar amsa ba. Amma in ka fahimci malaminka lokacin da yake cikin nishaɗi, babu lokacin da ya dace ka yi masa tambaya kamar lokaci. Kun ga dai yake cewa da na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mun, da ya ƙara mun, amma saboda baya son takurawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi haka. Hadisi na biyu: قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. ها آدم ابن أبي إياس، شعبة ابن حجاج ابن ورد الأتكي أبو البسطام الكوفي، يعلى ابن عطاء عن أبيه عطاء ابن أبي رباح عن عبد الله بن عمر، daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce: ribar rabbi fi ribal walidi, ya ce yaddar Allah tana cikin yaddar mahaifi, wa sakhatur rabbi, fushin Allah da bawa, fi sakhatil walidi, tana cikin fushin mahaifi. Ma'ana idan mahaifinka ya fushi da kai, to ka sani Allah na fushi da kai. Idan mahaifinka ya yarda da kai, ka sani Allah zai yarda da kai. Saboda haka duk wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya amince da shi, ya yi ƙoƙarin ya ga ya yarda da mahaifinsa. Abin da ake nufi da riba ko yadda, a faranta masa rai da yin abin da ya umarce ka da hannuwa daga abin da ya hane ka. As-sakhatu kuma shine ya yi fushi da kai ko ya ji zafinka a ransa, to ba sai ya ce ya yi fushi ba, daga zaran ya ji wannan abun to shi kenan ya yi fushi da kai. In ya yi fushi da kai kuma ka sani Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da kai, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya rawaita. Malam Albani a cikin takhrijin da ya ma wannan littafi sai ya ce wannan hadisi hadisi ne mawqufi. In aka ce hadisi mawqufi, shine hadisin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ba manzon Allah ba. Domin cikin dangogin abin da ake rawaitowa na hadisi akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ana kiransa marfu'i. Akwai abin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ana kiransa mawqufi. Akwai kuma abin da tabi'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ana kiransa al-maqtu'u. Akwai kuma abin da ya tabbata daga magabata na ƙwarai, ana kiran irin waɗannan lafuza da kuma zantuka da suna asar. Ko da ya ce ko zancen sahabbai ma da zancen tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran su asaru. Abin da yasa na faɗi wannan zance saboda Malam Albani ya ce wannan zance na Abdullahi dan Umar ne, ya kuma ce ya inganta hadisin a cewa Abdullahi dan Umar ne ya faɗa. Domin kun san wasu daga ciki wani lokaci idan aka ce hadisi bai inganta ba, sai ka ji ga zance mai kyau, amma kuma a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya faɗa ba. Yanzu misali an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ne ya ce jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha.
Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zuciya tana son mai kyautata mata, tana ƙi da ƙyamar mai cutar da ita, mai ƙuntata mata. Wannan zancen haka yake, babu makawa haka abin yake. To amma aka ce manzon Allah ne ya ce, sai ka ji malamai sun ce haza hadisun da'if, wannan hadisi ne mai rauni. Ba wai ana nufin ba wai zancen haka yake ba, a'a, zancen zai iya yiwa haka yake. Ai ko a larabce wani mawaƙi na cewa ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fa talama sta'bada al-ihsanu insana, cewa ka kyautata wa mutane yanzu sai ka mallaki zuciyarsu. Sau nawa nawa muna ganin yanda kyautatawa da kyautatawa mutane ke sa mutane saboda tsabar kyautatawa su zamto maka bayi, ya zamto duk inda kace su yi haka za su yi, haka zancen yake. To amma komai kyan zance ba za ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ba, sai in shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallaman ya faɗa. In bai faɗa ba, ba za ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man rawa anni ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya rawaici zance ya ce ni nace alhali ban ce ba, to ya tanadi gurin zamansa a wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya manzon Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan fa bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, Allah zai gina masa gida a wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake tattata abuna, ake taka tsantsan da jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zance, sai dai ka ce zance ne mai kyau, an samu wani ya faɗa, wannan quotation din yana da ma'ana, na sahabi ne ko na tabi'i ne ko na wani ne, amma dai kar ka ce manzon Allah ya ce, sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din tabbas ya ce. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rawaici wani zancen da ake ganin ƙarya ne, amma manzon Allah, amma kuma kace manzon Allah ya ce, kai baka da tabbacin ya ce din ko bai ce ba, to manzon Allah ce kawai rashin tabbacin ka ya ce ko bai ce ba, amma ka ci gaba da cewa ya ce, to kana ɗaya daga cikin makaryata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Muslim ya rawaici wannan zance cikin Muqaddimatu as-Sahih. Saboda haka wannan zancen haka yake. To amma kuma ba kamar yadda Malam Albani ya faɗa ba, wasu daga cikin malamai kamar Shu'aib Arnaut da ya ta haƙiƙin littafin Sai Ibn Hibban akan wannan hadisi, ya ce wannan hadisi bayan kasantuwarsa ma Abdullahi dan Umar ne ya faɗa, kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce Imam al-Baihaqi ya rawaici hakan da isnadi mai kyau zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa Shu'abul Iman. Haka ne Imam Daraqutni ya rawaice shi cikin As-Sunan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce ridar rabbi fi ridal walidi wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi. Babu birril ummi, babi da za mu ji bayani akan ƙarin matsayi kan yi wa mahaifiya biyayya. Kaga da aka ce yi wa iyaye biyayya, mahaifiya ta shiga, amma kuma sai aka ware ta daban saboda gwada mahimmancinta akan mahaifi da kuma hakkinta ya fi na mahaifi. Wannan ana kiransa a ilimin usulul fiqh, shine source of Islamic jurisprudence, ana kiransa zikirul khasi ba'da al'ammi li ziyadati al-ihtimam bihi. Shine zance ne a ambato wata kalma wadda ta hada gaba ɗayan kowa da kowa, amma sai a sake ware wani a ce kuma da shi bayan kuma cikin zancen bayan ma yana ciki. Ana yin haka ne don a gwada mahimmancinsa da ɗaukakarsa da girman lamarinsa. Misali, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ce inna anzalnahu, mun saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadri? Sai Allah ce ga yanda daren zai kasance. Tanazzalul mala'ikatu, a wannan dare mala'iku sukan sassauko, war ruhu fiha, sa'annan mala'ika Jibrilu ma yana cikin su. Da aka ce mala'iku suna saukowa bai shiga ba, Ya shiga. To amma an sake ware shi ne saboda a gwada mahimmancinsa. Irin abin da dan adam ke yi yanzu, in za a yi taro sai ka ji ana cewa mai girma gwamnan jiha, mai girma sarkin gari, sauran jama'a. Shi baya cikin jama'a ne? Ina cikin jama'ar, amma ana ware shi ne saboda a gwada mahimmancinsa. Saboda haka nan Imam Bukhari ya ware mana mahaifiya don jin matsayinta ya ɗara na sauran waɗanda suke mahaifa. Wallahu ta'ala alam. In aka ce mahaifi a masa biyayya, kada wani ya ɗauka abin da ake nufi shine mahaifin da ya haife ka kaɗai. In babu mahaifinka, kakanka yakan koma gurbin mahaifinka ne. In babu mahaifiyarka, kakarka takan koma gurbin mahaifiyarka ne. Saboda haka kowa ilimin rabon gado ne, abin da babanka ke gada, in babu babanka, kakanka zai gaji abin da mahaifinka zai gada. Saboda haka shi ma babanka ne. Aljaddu bi manzilatil abi, kaka matsayinsa kamar mahaifi ne. Ba wai yadda yake al'ada haka yake a musulunci, cewa kaka za ka masa abin da ga dama, kaka za ka saba masa ba, kaka sai dai ka masa shagwaba, kaka sai dai ka yi wasa da shi. Babu laifi ka yi wasa da kaka. Ɗabi'ar kakanni suna son jikaninsu. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa raihanati, manzon Allah ya ce cikin abin da ke faranta masa zuciya ya sa shi annashuwa akwai jikaninsa Alhassanu da Hussein. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi wasa da su sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma kai kada ka ringa jin cewa shi kaka ba shi da haƙƙi a kanka. قال حدثنا أبو عاصم قال أم بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قلت يا رسول الله من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أباك ثم الأقرب فالأقرب. قال أبو عاصم، أبو عاصم الضحاك بن مخلد النبيل أم بهز بن حكيم، دقى بهز شنو؟ بهز ابن حكيم ابن معاوية ابن حيدة، بهز ابن حكيم ابن معاوية ابن حيدة. Saboda haka Hakim babansa, kakansa kuma Muawiya Ibnu Haida. Yake cewa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa, man abarru, shin wane ne ke da hakkin yi masa biyayya yake tilas a kaina? Qala ummaka, ya ce mahaifiyarka. Qultu man abarru, ya ce sa'an nan kuma wa zan sake yi wa a biyayya da ɗa'a? Qala ummaka, ya ce mamarka. Ka qultu, na ce ya Rasulallahi, na ji haso biyu, man abarru, wa zan yi wa biyayya? Qala ummaka, ya ce mahaifiyarka. Qultu, na sake cewa man abarru, wane ne hakkin biyayya ke kaina nasa ke kaina? Qala abaka, ya ce babanka. Thumma al-aqrab fal aqrab, sa'annan na kusa da kai, sa'annan na kusa da kai. Idan ku duba za ku ga a wannan hadisi sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka sau uku. Sa'an nan a karo na huɗu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sai kuma babansa. Ashe da za a wato ba sanya a biyayya into percentage, a ce misali biyayya gaba ɗayanta 100% ne, wato mahaifiya ita ya kamata ta ɗauki 75% a yayin da mahaifi ya kamata ta ɗauki 25%, ma'ana one fourth na biyayya zai ta hakkin mahaifiya ya ninnunku akan hakkin mahaifi sau huɗu. Malamai suka ce saboda idan ka duba a cikin ɗawainiyarka za ka ga kaga ita mahaifiyarka ita ne ta ɗauki ɗawainiyar cikinka a cikin da ake lokacin da ake shan wahalanka, babu gudunmawar babanka a ciki. Ya wuce gudunmawa ta yau da kullum ba, ta magani, ko ba ciki zai yi magani, gudunmawar abinci, ko ba ciki zai yi abinci, ko dan shi ma maslaha su dan ta masa kwalliya. Ko in ka duba gudunmawar gurin zama, zama gurin zama da shi za a zauna, ko ba ko dole ya yi, ko ba ciki.
Amma za ga harkan abin da shafi ɗawainiyar ciki, kuma ciki abu ne wanda ke ɗaukarsa da ɗawainiyarsa ba kaɗan ba ne ba. Allah ke ce wahanan ala wahan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Ta ɗauke shi da ƙyar, ta sauke shi da me, da ƙyar, da ƙyar wahala ciki. Kun san yadda mata suke shan wahala ciki, musamman cikin farko, musamman watannin uku na farko, da kuma bayan cikin ya girma, da yadda suke tafiya titsitsi titsitsi. Ka san ba karamar wahala ba ne ba. Inda mu ne muke yin ciki, ina tsammanin daga zaran kayi ɗaya zaka ce me a daƙe ka, shikenan ya ishe ka haka. Amma za ka ga mata suna shan wahalan kuma, amma suna so su ƙara. Sun kullum in aka zo haihuwa, da kun taɓa ganin yadda ake haihuwa, da za ka ga kamar mutum zai mutu. Ko wanda bai saba ganin haihuwa ba, duk lokacin da wani nasu zai haihu zai ɗauka cewa to yanzu mutuwa kawai za ta yi, amma sai ga ta sauke kuma lafiya kalau. Musamman yanzu yadda aka ci gaba, ba a cika samun mutuwa a lokacin haihuwa ba, sai ga mutumin da bai kula da lafiyarsa sosai ba. Kaga wannan ɗawainiyar babu gudunmawar namiji a ciki, babanka bai sha wahalar ciki ba. Sannan ɗawainiya ta biyu, wahalar haihuwa. Wahalar haihuwa, yan waɗannan awanni da ake shiga naƙuda zuwa a haifi, wato kama ta yi kama da mutuwa kawai. Ko za ba za mutuwa ba abin da ya wannan. Wannan ma ba mahaifinka shi ba da shi aka ji wannan zahun ba. Saboda haka kaga wannan wani abu ne na biyu wanda mahaifiyarka ita kaɗan ta sha wahala. Saboda haka ya kamata a bata rabo na farko, a bata rabo na biyu, sai kuma wahalar shayarwa. Shayarwa, ka san yaro in yana ƙarami kusan mahaifiyarsa to ita da barci babu. Kullum yana ya tashi ya farka ya sha mama. Yaro in yana ƙarami sai ya sha mama sau biyar, sau huɗu, sau shida a wannan ɗawainiyar. Kai kana ta barci, kana ta gwarci, ita kuma tana mai bibiyar lamarin yaronta, mata su ta ga cewa ya shiga wani halin ni'yasu. Sai aka ce to tunda waɗannan wahalhalu guda uku gaba ɗaya babu namiji, mace ne kaɗai ta sha wahalarsu, saboda haka in aka zo raba haƙƙi sai a raba wannan guda ukun a bata. Sai kuma ɗawainiyar tarbiyya. Tarbiyya kuma tana yi ne kana yi, saboda haka kamata yi rabon hudun ƙarshe shi ma a raba da ita. Saboda haka dalilin da ya sa malamai suka ambata kenan cewa hakkin mahaifiya ya ninninku akan hakkin mahaifi, saboda wahalar da mahaifiya take sha akan ɗanta, inda za a kwatanta wato yakan ninka na uba sama da gida gida uku. Na tabbata har a lokacin da mutum ya girma, yanzu lokacin da za ku taho makaranta, da bibiyar lamarinka, da shirya maka yadda za ka taho, da tsara maka abinci, shirya maka jakarka, da na tabbata mahaifanmu mata sun fi kulawa da haka, duk da yake cewa baban da zai bayar, amma sun fi bibiyar lamarinka. Yanzu gabanin babanka ya maka waya, sai mahaifiyarka ta maka waya sama da sau ɗaya, sau biyu. Haka ne ko ba haka ba? To ka gani. Thumma al-aqrabu fal aqrab, sa'an nan kuma wanda ya kusa da kai sai wanda ya kusa da kai. Abin da ake ce da ake nufi a nan gurin, a sauran danginka su ma suna da haƙƙi a kanka na kai musu biyayya. Kawunanka, baffaninka, yayyanka, kakaninka. To amma gwargwadon kusancin mutum da kai, gwargwadon yadda nauyin yi masa biyayya ya fi ɗoruwa a kanka. Ya gwargwadon yadda dangi dangantaka ta ɗanyi nisa, gwargwadon yadda shi ma hakkin ya sarece, gwargwadon yadda hakkin ba shi da nauyi a kanka. Malaman musulunci da Allah ya ta magana akan zumunci, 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 sun tattauna a tsakaninsu su wane ne kan wato ‘yan uwanka da aka ce dole sai ka sadar musu da zumunta. Wasu daga cikin malamai suka ce duk wani wanda yake da dangantaka da kai ta jini, komai nisanta, to ya halatta ka danginka ne, za ka sadar masa da zumunta. Kaga wannan an ɗebo abin da yawa yadda ba zai yiwu ba. In ba haka ba, ai dukanmu idan aka tafi can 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 ƙarshe muna haɗewa ko akan Annabi Nuhu ko kuma mu haɗe a wajen Adamu alaihi salatu wassalam. Saboda haka dukanmu dangin juna ne, ɗin nan jinsin mu ɗaya ne. Wannan zance ne mai rauni wanda malamai ba su goyi bayansa ba. Zance na biyu suka ce wato ‘yan uwanka Wanda aka ce dole sai ka sadar musu da zumunci, wanda in baka zumunci da su za a ce ka yanke zumunci, duk abin da ake faɗa na laifin yanke zumunci zai hau kanka. Malamai suka ce su ne wasu. Wani ra'ayi na biyu kenan, shine yan uwanka guda ɓangare guda hudun nan: ɓangaren 'ya'yanka wanda ka haifa da 'ya'yan 'ya'yanka, sai ɓangaren iyayenka da kakanninka, sai kuma ɓangaren 'yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Banda waɗannan, sai kuma ɓangaren kawunanka da baffaninka, wanda yake immediate baffanka, wanda suke uwa ɗaya da babanka ko uba ɗaya da babanka ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanka. Saboda haka irin su cousins, irin su can kuɗi tara, ba dole ba ne ba sadar musu da zumunta. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku cikin ra'ayoyi kan malamai shine waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alkur'ani cewa haramun ne ka aure su, to su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sadar musu da zumunta dole ne. Allah cikin Ƙur'ani ya lissafa wasu mutane da cewa dole ne, haramun ne ka aure su cikin Suratul Nisa: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurar rahima. Waɗannan wanda yake so ya san su ya koma cikin Suratul Nisa, zai ga yadda Allah subhanahu wataala ya ambace su. In ka duba su, su ne waɗanda 'yan uwanka da aka ce dole sai ka sadar musu da zumunta. To amma zance mafi nagarta, zance mafi aminci cikin zantukan malamai, 'yan uwanka su ne dai 'yan uwanka na kusa. Su ma 'yan uwanka na nesan 'yan uwanka ne, amma hakkin 'yan uwanka na kusa ya fi zamtowa dole a kanka, wajibi a kanka, sama da yadda 'yan uwanka suke nesa. Yanzu akwai wani ɗan uwanka mai matsa maka amma can yake nesa, dangin dangire ne, to bai kamata ka kula da shi ba kamar yadda za ka kula da wanda yake kusa kusa da kai. Shine ma'anar hadisin thummal aqraba fal aqrab, sa'an nan wanda yake kusa da kai, sa'an nan wanda yake kusa da kai. Kaga mahaifiya ta fi kusa da kai, shi ya saka ta zamto hakkinta ya fi na mahaifinka. Saboda haka cikin yan uwanka sai ka duba ka ga yadda kusancin yake da kuma yadda nisa yake tsakaninku da shi. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال أخبرني زيد بن أسلم قال عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أنه أتاه رجل فقال: إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني، وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه، فغرت عليها فقتلتها، فهل لي من توبة؟ قال: أمك حية؟ قال: لا. قال: تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. فذهبت فسألت ابن عباس: لم سألته عن حياة أمه؟ فقال: إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة. سعيد بن أبي مريم دقى محمد بن جعفر بن أبي كثير دقى زيد بن أسلم دقى عطاء بن يسار دقى عبد الله بن عباس، الله شكرا masa yadda. Annahu atahu rajulun faqal, wani mutumin ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, sahabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ai lokacin da manzon Allah ya rasu yana yaro ƙarami, bai wuce shekara 8, 7 ba, yana yaro ƙarami, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi da sanin fassarar Alkur'ani. Domin lokacin da aka kawo shi yana jariri gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan manzon Allah ya yi masa abin da ake cewa tahniki. Idan aka haifi yaro ƙarami, yadda musulunci ke so, ana so a tattauna dabino, ba minti ba, ba wani sweet ba, ba chocolate ba, dabino, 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 ɗan dabino, ɗan nan cikin 'ya'yan itatuwa mai daraja a gurin musulmi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu, cikin hadisin Muslim da Tirmidhi. Manzon Allah ya ce duk gidan da babu dabino, wannan gidan ana fama da yunwa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan itaciya ne na musulmi. Shi yasa kaga yanzu wasu wanda ba musulmi ba ba sa son cin dabino, suka ce ba sa son ci ne saboda abincin Annabi Muhammad ne, suna ganin duk mai yawan cin dabino zai musulunta. Amma dai dabino Ɗan itaciya ne mai albarka wanda da bayaninsa za a yi da kuma an fita daga karatun, amma dai ɗan itaciya ne mai albarka bayan Allah. Da ya tattauna sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tahaniki. In aka tattauna, ɗan abun da ya makale na miyau a bakin wanda ya tattauna ɗin, shi ake ɗan sawa a harshen yaro, shi kuma ya ɗan lankwame shi. Sunan wannan yaron an masa tahaniki. Bincike ya tabbatar cewa duk yaron da aka masa haka yakan ƙara samun wato ƙarfi a wajen garkuwar jikinsa sama da wanda ba masa haka ba. Akwai wani bincike da wasu mutane suka yi a ƙasar Jordan, a marubucin littafin Ahkamul Maulud Muhammad al-Idi al-Abbasi ya ambato binciken cewa tabbas sun gwada an samu cewa duk wanda aka masa haka ya fi samun cikakkiyar garkuwar jiki kan wanda ba a yi masa irin wannan tahaniki ba. To da manzon Allah ya masa tahaniki sai ce Allahumma faqihu fi dini, Allah ka bashi ilimin fahimtar addini, wa allimhu ta'wil, Allah ka bashi sanin alqur'ani, ka bashi sanin fassarar alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud Abbas ya zamto daga baya duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa wajen sanin fassarar alqur'ani mai girma. Wani mutumin ya zo gurin Musa bayan ya girma, ya zama babban malami, ya zama babban shehi, yana ba da fatawa. Atahu rajulun, wani ya zo masa, faqala, ce inni khatabtu imra'atan, na nemi wata mata da aure, fa abat an tankihani, sai ta ƙi ta aure ni. Tunda shi aure ana gina shi ne akan ƙauna da soyayya, ita kuma so da ƙauna wani abu ne da Allah ke ƙullawa tsakanin zukata. Wani sai ka ga bai dace a so shi ba, sai ta ce maka shi take so. Wani kuma son kowa ƙin wanda ya rasa, kai ta bayani, kai ta fasaha, kai ta zalaka, kai ta san a sani, amma ta ce ba ta so. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqulubu junudun mujannada, zuciya da ka ganta nan runduna runduna ce, ma ta'alafa minha talaf, idan waɗanda suka dace da juna suka gamu sai su yi kawance, sai su kulla zumunci. Wa ma tanaka tana wa ma takhalafa minha talaf, amma idan kuma waɗanda ba su dace da juna ba suka haɗu, sai ka ga ba sa son junansu. Shi yasa a musulunci ba a son yin auren dole. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba auren da aka yi ba bisa soyayya da ƙauna ba. Da Allah ya ambaci aure a cikin Alkur'ani, sai da ya ambato soyayya cewa gishirin aure ne. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, yana daga cikin alamar samuwar Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah madaukakin sarki ya halitta muku mata ku aura daga cikin danginku na 'yan adam. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya ƙauna da soyayya, ƙauna da soyayya da kuma tausayi. Mawadda, ƙauna da soyayya, sannan rahama, tausayi. Ibn Qayyim, ɗaya daga cikin malaman musulunci, yake cewa namiji soyayyarsa tana tasowa ne daga tausayi. Daga zaran kaji ya fara cewa kai sista wace ne, wallahi lamarinta akwai gwanin ban sha'awa, ina tausaya mata, irin wannan baiwar Allah a ce ba na gari ne zai aure ta ba, kada ka raba ɗaya da biyu ya kamu ne. Daga haka nan daga zaran ita ma kaji ta fara cewa kai gaskiya brother wane, wato lamarinsa akwai bin sha'awa, ka duba yadda yake, ga ƙwaƙwalwa, ga ƙur'ani, ga hadisi, ga turanci, ga kimiyya, ta kamu ne ita ma. Hakan nan Allah maɗaukakin sarki ke kulla wanda ya ga dama tsakanin zukatansu. Saboda haka wannan labari dai wani ya zo gurin Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutumi ya zo gurin sai ya ce masa na ya nemi wata mata, fa'abat an tankihahu, sai ta ƙi ta aure shi. Wa khatabaha ghairi, ya ce kuma sai wani kuma ya zo ya neme ta da aure, fa ahabbat an tankihahu, sai na ga take takenta ƙarshe aurensa za ta yi, domin ta kamu ta so shi, ta gwada alamar za a yi da shi. Ce faghirtu alaiha, sai hakan ya sa mun kishi.
Raina ya ɓaci, hankali na ya tashi, na rasa yaya zan yi da ita. Sai na ga ba wannan mutumin ya kamata na ɗauki mataki a kansa ba, saboda in na ɗauki mataki a kansa ƙarshe kuma ba za ta so ni ɗin ba. Kawai bari in fasa kowa ma ya rasa. Ya ce fa qataltuha, sai na kashe ta. Cikin musulmai fa kenan a zamanin dama. Saboda haka laifi ko da ana yi. Fa halli min tauba, ya ce yaya akwai yadda zan yi in tuba? In kana malami ko kana mai ba da fatawa, za ka ji maganganu da labarai da abubuwa daban-daban, labarai da abubuwa daban-daban kullum ne in ka ji mutane suna faɗa maka. Hakan nan kuma za ka yi haƙuri, farko ka rufa musu asiri, kamar yadda likita ba a so ya faɗa wa mutane bayanan da ya shafi marasa lafiyarsa. Hakan nan malami mai ba da fatawa, kai amanarsa ne, duk abin da ya faɗa maka bai kamata ya faɗa ma kowa ba. Hakan nan za ka yi haƙuri ka zama ƙundu da ke tara sirrukan mutane. Fahal min tauba, yaya zai yi na tuba? Kaga kuma ku manta ba, a cikin hadisi manzon Allah ya ba mu labarin wani mutumi wanda ya kashe rai 99, ya je gurin wani malami ya ce ga abin da na aikata ɗanye, yaya za a yi na tuba? Sai ce ai bayan da za a yi ka tuba. Sai ya ce to ai to in dai bayan da za a tuba, ai bari in gama da kai, in haɗa da kai. Sai ya buge shi, sai ya zamto 100. Amma da ya je gurin wani malami sai ya ce masa a'a, gashi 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 gashi, ba abin da za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki bai gafarta maka ba. Ba wani laifi a duniyar nan da za ka yi, ko shirka, ko shirka bayan Allah, ko shirka yana daga cikin daɗin musulunci. In kai laifi na farko ba a so ka faɗa ma wani. Ba imani ba ne ka ce kai Allah na tuba, jama'a kun san abin da kuwa, sai ka faɗi laifin. Ba a haka. La yuhibbu Allahu al-jahara bisu'i min al-qawli illa Allah baya son aika faɗi laifi. Manzo Allah ke cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Kowa cikin al'ummata zai samu sauƙi, halin da ke ciki zai iya samun yafiya, lamarinsa za iya samun sauƙi, Allah ya yi masa wannan abin da ke damunsa, ya rabu da wannan cutar da ke fama da ita, illal mujahirin, sai wanda in sun yi laifi su faɗa, suke faɗa. Yanzu kaga wannan laifi, kaga wani na zina ko na shan taba, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sisters and brothers, I stand before you. Jama'a na ga wanda zai na jina, baka da lada sai dai zunubi. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufe asirin musulmi, Allah zai rufe asirinsa duniya da lahira. Saboda haka ana so a ringa rufe asirin yan uwa musulmi. Mu koma zuwa ga labarin mu, mun ji ya ce fa hal min tauba, yaya akwai yanda zan yi in tuba? Kala, sai Abdullahi dan Abbas ce ummuka hayya, shin mahaifiyarka tana raye? Kala la, sai ya ce ba ta nan. Aha, ai da tana raye da zai ce masa je ka rungume ta, ka yi ta mata biyayya da kyautata mata. Qala tub ila Allah azza wa jalla, ya ce to duk da bata nan, tub ila Allah azza wa jalla, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu ne fa yan gatan Allah. Tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa ya Allah ka sanya rabin mutanen duniya man, rabin yan aljanna kai su zamto cikin al'ummata. Sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai rabi ba, an baka two thirds, biyu cikin uku ma an baka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alherin al'ummar da aka taɓa yi a bayan a duniya, a bayan ƙasa. Kun ga Qur'ani ya ba mu labarin cewa mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila, idan suka yi laifi, in suna so su tuba, kamar dai yadda yanzu muke ganin nasara suke yi, idan suna so su tuba ba dole sai an je an maka baptisma ba, an sa wani ya jagoranci tuban, an wanke maka zunubanka. To da can ba ma abun da zuwan Annabi Isa ne ma aka ƙara raba rarrage mai wato abubuwan. Amma a zamanin Annabi Musa Kamar da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yadda suke tuba, idan kai laifi kana so ka tuba, sai dai a tara masu laifi a wata rana daga cikin ranaku, kowa daga cikinsu ya ɗauki makami, sai a ce ku kaure da faɗa. In kuka kaure, wanda aka yi sa'a aka kashe shi, to shine wanda Allah ya karɓi tubarsa. Alamar Allah ya karɓi tubanka ke. Wa idh qultum ya Musa, wa idh qultum ya Musa innakum zalamu, wa idh qultum ya Musa, astaghfirullah, shafin nan hannun dama. Wa idh qultum ya Musa innakum zalamtum wa idh qala Musa liqaumihi, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum in kuntum in kun ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم انه هو التواب الرحيم. وإذ قال موسى لقومه، tuna musu lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na, kun zalunci kawunanku, kun yi zunubi, ba ku kyautata wa kanku ba. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Ya za ku yi? Faqtulu anfusakum, sai ku je ku kashe kawunanku, sai kun kashe kanku, sannan Allah zai karɓi tubanku. Amma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su da za a ce su tuba, har lallabin su aka yi, har ma da musu kara. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ya ƙulce musu, ya ibadiyal ladhina asrafu, ya ku bayina, sun yi laifin amma Allah har yanzu na kara su a jikinsa. Bai ce ya ku fasikai, ya ku mujrimai, ya ku tsinannu, ya ku la'anannu ba. Ya ibadi, ba a ce masu laifi, allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda ba su kyautata wa kawunansu ba. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi kowane iri shi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai rahama. A ce ka je ka tuba zuwa ga Allah, wa taqarrab ilaihi, ka nemi kusanci zuwa ga Allah, mastata'ata, gwargwadon abin da zaka iya. Fa dhahabtu fa sa'altu ibn Abbas. Ata ibn Yasar, almajirin Abdullahi dan Abbas, ke cewa bayan wannan abin ya faru a gabana, sai na koma bayan an tashi na tambayi Abdullahi dan Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi, dan me ka tambaye shi a karan farko shin mahaifiyarsa tana raye? Faƙala, sai ya ce abin da ya sa na tambaye shi, inni la a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jalla min birril walida. Yace ni da cikin ayyuka ban san aikin da yake yana saurin kusatar da bawa zuwa ga Ubangiji ba kamar yi wa mahaifiya biyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan insha Allahu idan aka je hutu gida, da irin wannan zancen da ake ji da wanda za a ji nan gaba, ta shaida cewa da aka je makaranta ana zuwa masallaci karatu, kuma an ji zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu ratsa jiki, masu canja mutum daga yadda yake da zuwa ga yadda yake, yadda Allah yake so ya zamto. Su ringa gani akwai canji. Amfanin karatu a yi aiki da shi, sai ya zamto cewa tana sa maka albarka, ya zamto cewa tana ƙara ƙarfafan ka wajen zuwa gurin karatun, ta ƙara farin ciki da kai, domin ta san cewa ɗanta da ta kai shi makaranta bata bar shi a hannun ɓata gari ba, bai lalace ba, domin gashi ya jiyo zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ina ganin canji a ƙasa. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Za mu dakata a nan gurin saboda lokaci yayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.